Alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci wato ƙasar Iran ta ƙara samun nasara akan ƙasar Amerika, inda ta kama sojojinta da dama kuma ta jikkata da yawa daga ciki, wato ta kashe da yawa daga ciki. Wannan batun da ya fito a bakin Ali Larijani a lokacin da yake miƙa gargaɗi da kuma saƙo mai kaifi ga gwamnatin ƙasar Amerika akan cewa in dai ba ku daina turo sojojinku ba, to ku ba za mu daina kashe su ba, kuma sannan ba za mu daina kama su maida su fursunoninmu ba. Ta bakin Ali Larijani ya fito ya tabbatar da ƙasar Amerika da cewa a yanzu haka mun kai sojojin Amerika sama da 700, bayan kuma na jiya wanda ta suka fito suka ce sun kashe shi ma aka sa kusan sama da 700 kenan, wanda idan aka haɗa su dai a yanzu daga yunkurin sojojin Amerika na ƙoƙarin mamaye babban birnin Tehran, ko kuma ce ƙasar mamaya a ƙasar Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Amerika ta yi asarar sojojinta sama da 3,000, wanda kuma a kama ana tunanin sun kusan kai 500. Watan za ku ji abin kamar farki ko ba fa ƙaramin fafatawa ake ba, kuma sannan Jamhuriyar Musulunci ba ƙaramin aiki take yi ba, ita kaɗai ce amma tana aiki ya fi 10. A daidai lokacin da suke ɗauke mana hankali da harin jirage da harin missile da kai hari, suna nan fa suna ta ƙoƙarin su ga sun mamaye ƙasar mamaya gabaki ɗaya, a ƙasar Jamhuriyar Musulunci gabaki ɗaya. Idan na ce muku ƙoƙarin mamayewa, sojoji ne suka turo sama da 40,000, wanda a yanzu haka ba ta kashi ake na fitar hankali, sama da soja 40,000, banda kayayyaki na ruwa, banda sojojin da suke kan ruwa suke ta ƙoƙarin yaƙa. A yanzu dai a ɗan ƙaramin lokacin nan babu wata ƙasa da ƙasar Amerika ta turfafa da dubunnan sojoji da kayan faɗa kamar ƙasar Iran. Ali Larijani dai ya ƙara da cewa a yanzu haka akwai fursunoninku sama da 500, kuma gawakin sojojinku mun kashe muku shi sama da 2,000, inda ya fito ya tabbatar da cewa in har iyayen sojojin nan ba su hana Trump turo sojojinsu ba, to ko fa kar su yi tunanin cewa za su samu nasara a kanmu. To wallahi ba za su samu nasara a kanmu ba, kuma sannan za mu dinga kama su kamar fursunoninmu ne, kuma za mu dinga kashe su ne, kuma za mu musu hukunci mai zafi. Bayan yada labara, bayan fitowar wannan labaran, a daidai lokacin da Trump shi kuma yake a ɗazu-ɗazu ne yake karɓan gawakin sojojinsa wanda aka kashe banda wanda aka kama, a daidai wannan lokacin Ali Larijani ya ƙara tura wa Trump cewa to akwai wata gawakin suna zuwa, sannan kuma akwai wasu. Ya ce wa'annan gawakin wanda muke ba da dama ne ake ɗaukan su, akwai wanda mu muke binne su, dama asali mun riga mun tona musu kabarurruka, a nan za mu binne su, sannan mu ajiye muku su a zaman tarihi. Kuma ya ce batun samun nasara a kan mu, ku rubuta ku ajiye, ba za ku taɓa samu ba. Jama'a, ci gaba da addu'a fa, daren nan sun matsa, an matsa, sun fito da dukkan ƙarfinsu. Jamhuriyar Musulunci ma kuma tana ta sake canja musu tunani, inda take canja musu tunani na kai manya-manyan hare-hare da kuma manya-manyan lalata musu jiragen su, da kuma inda suke yunkurin cewa za su kawo mata hari. Saboda haka ci gaba da addu'a. Wallahi aikin jani dole sai mun tashi da addu'a, dole ne sai mun tashi da addu'a, dole ne al'ummar musulmi su tashi su taimaka wannan ƙasa ƙwaya ɗaya wacce ba ta da kowa sai Allah, ba ta riƙe kowa ba sai Allah. Babu wasu ƙasashen da suke taimakawa ko kuma suke taimaka mata ko su hana ko su kare, a'a babu. Ga baki ɗaya rubdugu aka yi akan ta ita kaɗai, a cikin hadda wata wadda ake ganin cewa world power ce a duniya, sun taru akan ta gabaki ɗaya suna neman kai ta ƙasa. To bata riƙe kowa ba sai Allah. Ya kamata mu tashi da addu'a domin mu kare ta, domin Allah ya kare ta kuma Allah ya shiga lamarinta. A ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah tozartar da su, ya kunyatar da su, Allah kare ba su nasara akan wannan ƙasa mai albarka. Allah sarki jama'a, daɗi na da gobe saurin zuwa. Masu bibiyar labaranmu sun sha gani muna magana akan wannan tsinannen Bayahuda wanda ake kiransa da Ben Gvir. Wato wannan Bayahudan dai an san da cewa ya fi Netanyahu rashin mutunci, ya fi duk wani Bayahudan duniya rashin mutunci. A lokacin da yake kashe yara ƙanana a Gaza, har an taɓa ce masa ma me yasa kuke kashe yara da kuma jarirai da matan da suke da ciki? Sai yake cewa idan ba mu kashe su ba, idan suka girma su za su kashe mu. Shi da bakin shi ya faɗi wannan haka. Duk wani sauƙi da za a kawo 'yan Gaza lokacin da suke kan kai farmakin su Gaza, shi yake ƙoƙarin hanawa. Shi ne wanda lokacin da ya ce a yanke wa fursunoni wanda aka kama sama da kusan mutum 100,000, wanda ƙasar mamaya ta kama sama da 100,000 ma wanda ta kama su a firsin, ya ce a yanke musu hukuncin kisa. Wanda ina ganin cewa ma an yanke musu da yawa, an kashe saura a ciki. Wato duk wani abu na rashin imani dai da ƙasar mamaya take yi, ba wanda gwaran Netanyahu yana ɗan sassautawa, amma shi firinkili yake fitowa yake faɗan, yake fitowa a fili, baya tsoron kowa kuma baya tsoron maganganun mutane. To yau dai cikin ikon Allah ya fito yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya akan cewa dole ne a bi musu hakkinsu da irin ɓannar da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take yi musu da kuma irin kashe-kashen da take yi musu. Dole Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wani kadara da ƙasar Iran take da shi a duniya, dole ne a mallaka musu wajen rage raɗaɗin abin da ake yi musu.
Saboda shi da kansu fa, shi da kanshi ya fito ya ce irin kisan da aka yi mana da asaran da aka yi da asaran dukiyoyi da aka yi mana, ba za mu bari ba. Yana kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya. A wannan lokacin fa Majalisar Ɗinkin Duniya ne suke ta magana akan su dakata, har ta kai ta kawo aka sa masa aka yanke hukuncin duk inda ya je a kama shi da shi Netanyahu. To gashi yau shi da kanshi yake faɗan cewa duk wata kadara da ƙasar Iran take da ita a duniya, ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙwace ta mallaka musu saboda irin hare-haren da take kai musu. Kuma sannan dole a ce Iran ta dakata in dai ba so ake a shafe su a doron duniya ba. Wai yau jama'a, Ben Gvir ne yake faɗan cewa idan Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi magana ba, ƙasar Iran za ta shafe su a majalisa, za ta shafe su a doron duniya. Jama'a, kar ku manta fa, ƙasar mamaya fa da kuke tunani fa, duk inda kuka ƙasashen nan fa akwai makami da kafin ya zo ƙasar Iran fa akwai Iron Dome ɗin, ko kuma ce abubuwan kariya da zai kare makamin kafin ya ƙaraso. Duka wannan ƙasashen da kuke gani suna kare ƙasar Yahudi ne fa, ba fa suna kare kansu bane, suna kare ƙasar Yahudi ne kar makami ɗaya ya zo ya dira a Jamhuriyar Musulunci. Kama tun daga kan Jordan ɗin, ka zo ka shiga Iraki, ka zo ka shiga Iran da Syria ɗin, ka zo ka shiga dukkan ƙasashen nan, duk wani gu da za ku ji an ce an kai hari, ba wai suna yunkurin kare kansu bane, a suna yunkurin kar a kai mata hari ne. Amma duk da wannan masifan matakan tsaron da wannan abubuwan fa, yau gashi suna cewa a yi magana a dakata, in ba haka ba za a share su a sauran duniya, sannan kuma dole a hukunta Iran, sannan kuma dole a ƙwace kadarorinsa. A labaran da yake zuwa na mana ma, akwai wasu ƙasashe daga nan yankin Middle East wanda suna nan suna shirye-shiryen ƙwace kadarorin Iran su mallaka wa kansu. Mun san ba kan za su mallaka ba, amma dai ku ci gaba da addu'a. Wallahi suna iban kashi, suna iban kashi fiye da kuke tunani. Sannan kuma ana nan ana ta bugawa na daren nan ma, ana tunanin yafi kowane dare. Wato dai suna matsantawa kuma tana matsanta musu. Duk lokacin da suka matsanta kai hari, to fa su ma za a matsanta musu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.